Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu yi tsokaci a taƙaice tare da nazari game da abin da ya faru maras daɗi na sace mahaifiyar shahararren mawaƙi wanda ake cewa Dauda Rarara. Tun daga lokacin da abin ya faru na ji ciwo sosai, duba da kasancewa wacce aka yi wa hakan mutum ce mai shekaru, dattijuwa musulma, ba tare da duba da shi Rarara kasancewarsa mawaƙi ne ko ɗan siyasa ko wani abu ba. Da tare da cewa da jimawa shi Rarara ɗin, kamar da wasu suke ta yayatawa, ya yi maganganu a gwamnatin Tinubu cewa an samu tsaro, an daina garkuwa da sauransu. Wasu suka mai da wannan a matsayin hujja, za su ce ai ga shi nan ya faru da shi shi ma, da haka ana iya rama abin da ya faɗa, a ce ai har yanzu an daina garkuwa da mutane, a yanzu an yi kaza. Duk waɗannan maganganu ne da na saurare su, hakan bai sa na goya wa maganganun baya ba, kuma ban ji daɗin hakan ba, duba da duk lokacin da musiba ta faɗa ɗan uwanka musulmi ba abin da ya kamace ka sama da ka jajanta masa. Sai dai cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu yi magana akan abin ba, kasancewar ba wasu bayanai da suka fito waɗanda za su kai ga a zo a yi ta magana a kai sama da abin da ake ambata na cewa an sace ta ɗin. To sai daga baya ne na ci karo da wani taƙaitaccen bidiyo ko wata taƙaitaccen zantawa da DW Hausa suka yi da ɗaya daga cikin jami'an tsaro, ina zaton jami'in hulɗa da jama'a ne na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, inda ya ce sun fara kama mutane waɗanda ake zargi suna da alaƙa da wannan mummunan abu da ya faru. To shi ne kaɗai abin da na gani. To sai daga bisani na sami bidiyon malamin addinin Musulunci Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya tsokaci a kai. Yana mai nuna alhini game da wannan abu da ya faru da kuma martani a taƙaice ga waɗanda suke jin daɗi ba tare da jajantawa tare da abin da ya faru akan ɗan uwansu musulmi ne, makamancin dai abin da muka ambata. Kuma ma dai muka sake cin karo da bidiyon wata wadda suke tare da Rarara wacce ake cewa Aisha, wacce suke tare suke yin waƙe-waƙensu na siyasa. A waɗannan su ne bidiyoyi guda biyu da muka ci karo da su, za mu gabatar muku da su a cikin wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ita wannan baiwar Allah lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya shiryi masu aikatawa, ya ba wa ƙasarmu aminci. Bari mu fara da jawabin a Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, inda ya magana game da nuna wa musulmi daina nuna farin ciki da abin da ya samu ɗan uwansa musulmi, mu so juna, mu ƙaunaci juna, har ta kai ga ya magana akan wannan batu na mahaifiyar Rarara. Daga bisani sai mu cike muku da kai tsaye da jawabin ita waccan 'yar fina-finai wacce suke yin harkokin siyasa tare da Rarara, wacce ake cewa Aisha Humaira.
Wani abu da ya ratsa da zai raba alaƙar ka da musulmi, kar ka yadda. Karka yadda. Shi sa kullum a rayuwar musulmi sa hankali a ciki. Yanzu sai ka samu mutum aboki da aboki akan kallon bal ba sa magana. Akan kallon bal zai iya ci mai mutunci. Wannan yana Manchester United, wani yana Real Madrid ko Barcelona. Sai a yi zagi, ko Arsenal. Sai ga abu ya fito. Abin da ba zai amfane ka a duniyar ka ba zai amfane ka a lahira ka ba. Manzala ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Lallai da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. A matsayina na musulmi, haramun ne ka zubar da jinina, haramun ne ka taɓa dukiyata, haramun ne ka zubar da mutuncina. Amma bol ko siyasa ko neman kuɗi zai iya sa ka yi wa musulmi wannan. Zai iya sa ka lalata dukiyar musulmi, zai iya sa ka taɓa mutuncin musulmi ta hanyar zaginsa ko yi mai ƙazafi. Kai zai iya yiwuwa ma saboda wannan ka zubar da jinin musulmi, wanda addinin musulunci ya hana. Shi sa duk rayuwarmu kamata a ce musulunci ne ke hukunta mana ita. Musulunci ne. Yanzu ka ɗauko ƙarya, wani akan isar da manufarsa ya halatta wa kansa ya ƙarya. To duk wannan abubuwa ne da ake so mu kiyaye a matsayin mu na musulmi, kuma abubuwa ne da suke nuna mu musulmi ɗan uwan juna ne. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Manzo Allah ya ce misalin mu'mini cikin ƙaunar juna da jin ƙan juna da tausasawa juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jikin sai ya amsa ta hanyar ido ya ƙi yin bacci, jiki kuma ya yi zazzaɓi, ya yi zogi.
Dan Allah, yanzu kana jin cewa idan wani musulmi ya samu matsala ta shafe ka, kana taya shi koda da addu'a ne? Kana taya shi koda addu'a ne? Manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini alaƙarsa da mumini kamar gini ne da sashi yake kulawa da sashi. Yanzu bari ma magana, wannan rufin da ke masallacin nan, wannan bim ɗin da ya riƙe shi a sama a cire shi, wannan dirakan a cire su, filolin jiki a cire, dis ya rushe. Saboda kowanne yana taimakon kowanne. Inda za a ɓamɓare shi a ringa zare bulo ɗaya daidai, wata sai ka zo kullum a ɗauke bulo ɗaya, wata sai ka zo ka tar babu ginin. To haka mumini suke. Da ya gama a masallacin nan a tare, kowa yana ƙarfafa ɗan uwansa ne. Amma yanzu ka san ta kai ta kawo musiba, wannan in za ta same ka akwai wanda yana musulmi zai je ringa murna. Inda za ka rasa jari, daɗi yake ji. In kai rashin lafiya, daɗi yake ji. Da za a sace motarka, daɗi zai ji. Da ka yi gobara, murna zai. A wannan zamanin mai imanin da zai ɓoye, mai karar da zai ɓoye a zuciyarsa shine mai dama-dama. Saboda mu yanzu da siyasa da kallon bal da shi'uninmu na duniya ya fi alaƙar mu ta musulunci. Bari ma misali da abin da ke faruwa yanzu. Akwai wani mawaƙi na siyasa, sai aka sace mahaifiyarsa. Kidnappers suka shiga har garinsu, suka je suka ɗauke mahaifiyarsa. Ka san dai ba musibar da tafi wannan. A matsayinka na musulmi, me ya kamata kai masa ko kuna da saɓani? Shine kai masa addu'ar Allah ya kubuto da ita lafiya. Dan kai mata ka mahaifiyar ba tsira ta yi ba, kai kanka ba tsira kai ba, sai idan Allah ya kare ka. Amma wallahi na ga maza da mata murna suke yi, murna suke yi gwanda da aka kama ta. Wani zai ce gwanda da aka mata, Allah ya sa ya mata fyaɗe. Tsohuwa ce fa, amma shi har addu'a yake a yi fyaɗe. Wani yana addu'ar Allah ya sa su kashe ta, wani yana addu'ar Allah ya sa su yi kaza. Kuma kar ka daɗa kar ka rage, ɗaya ne daga cikin abu biyu, ko dai saɓanin siyasa ko hasada. Wannan shine kaɗai ya ja, wanda kuma wannan haramun ne. Abin da ya kamata mu gaba ɗaya shine mu mata addu'a cewa Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ita lafiya, Allah ya sa ta kuɓuta daga hannun waɗannan mutane lafiya, Allah ya tsare ta, ya kasance tare da ita, ya taimake ta. Mu kuma da mu da iyayenmu da mu shiga wannan halin ba, muna roƙon Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu, ya tsare dukkan musulmi. Wannan shine abin da za ka yi. Da haka wannan kamata yi a ce ma muna yi mata addu'a duk lokacin da muka yi, Allah ya kuɓutar da ita, Allah maɗaukin sarki ya kula da ita a lokacin da take hannunsu, Allah maɗaukin sarki ya sa ta fito lafiya. Mu kuma da iyayenmu da ba ma cikin wannan yanayin yanzu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu kariya. In kai wani dariya yau, kai ma gobe za a iya ma. Shi yasa bari in gaya ma, ba abin da ya cutar da al'ummar musulmi irin wannan siyasar ta dimokuraɗiyya. Shi sa da abin da an ce demo, to akwai matsala a cikinsa mafi yawa. Demonstration, zanga-zanga, ai ba abin arziki ba ce. Mai demoil ba abin arziki ba ne. Democracy ba abin arziki ba ce, ba na abin arziki a ciki. Ga demotion, ga demolition, duk za ga cewa waɗansu kalmomi ne marasa kyau. Kuma ta yi wannan democracy da kake gani ta lalata mana alaƙa. Sunanka Ibrahim, sunansa Uthman, amma ga ba kwa magana, ba kwa ji da juna. Saboda me? Saboda kawai kun saba a cikin democracy. Kawai da kun saba a cikin democracy. Demokradiyyar nan fara'i ce. Duka jam'iyyun nan gaba ɗaya ba wasu take cikin Bukhari ko Muslim ko Suratul Baqara ko ta sura daga cikin Alqur'ani. Ra'ayi ne fa, kuma duk neman abinci ne. Mafi yawa in neman abinci ne a ciki. To me yasa zaka zo ka keta alfarman musulunci akan wannan? Wallahi duk jam'iyyar da kake, sai ka ji kana son musulmin waccan jam'iyyar, sai ka ji kana so masa irin abin da kake so wa kanka. In kun tashi jam'iyyar, kowa ya je ya tasa. Amma sai na ji kana APGA, wannan yana PDP, Sai ka ji cewa musulmin da ke PDP nan kai dan APGA kana son sa, kana so masa duk abin da ke so kanka. Shi ma dan PDP nan sai ya so musulmin APGA wannan. Kuma haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya taɓa dukiyarsa, kuma haramun ne ya taɓa mutuncinsa. Amma ga ba haka muke ba. Matafar da Allah yake so mu rayu ba akan ta muke rayuwa ba. Allah shirya da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane na kowa da kowa fatan alkhairi. Masu kira, masu jajantawa, masu adda da fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku matuƙa. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba da lada, Allah ya bar zumunci. Allah kuma Ubangiji ya kare ku a duk inda za ku saka kafa a faɗin duniya baki ɗaya, da ku da iyalanku da ƴan uwanku da dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da fatan alkhairi ƙwarai da gaske, mun ji daɗi, mun yaba, domin abin jajantawa ne yana kan kowa. Abin jaje zai iya samun kowa, haka zalika abin murna zai iya samun kowa. Babu wanda ɗayan biyu ba zai same shi ba a cikin rayuwarsa. Dole wata ran a maka jaje, dole wata ran a maka murna. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa wani fatansa fa mala'iku suna nan suna cewa kai ma irinsa. To me zai sa ba za ka taimaki kanka ka yi ma wani fatan alkhairi ba domin a ce maka kai ma irinsa? Wallahi duk fatan da kai ma wani, kai ma irinsa ne ake maka fatansa. Ba mutane yan uwanka kaɗai ba, mala'ikun Allah waɗanda ba sa saba ma Allah. Duk abin da ka roƙa sai sun roƙa maka irin shi a wajen ubangijinsu. Amma kun zo kuna ta murna, kuna ta celebrating, kuna ta farin ciki, kuna ta jin daɗi. Alhalin kuma idan kuna ganin laifin shi, shine yake muku laifi ba mama ba. Wannan matar da kun san halinta, wallahi babu wanda zai murna da wannan abin da ya same ta. Saboda mace ce baiwar Allah wanda ba ta da aiki sai ibada. Mama mutum ce mai son mutane, wallahi yau yau ɗin idan ta ganka sai ta yi kamar ta goya ka. Tana son mutane, ba ta dai da buri sama da ta ga cewar an taimaki mutane. Kullum magananta ya za a iya taimaki mutane. Kullum magananta idan ta ɗan kwana biyu ta ɗan fuskanci mutane suna cikin yanayi ko masu ɗan mata buƙata ko taimako sun yi buƙatar taimako sun yi ɗan yawa, za ta kira shi, ta sa a kira mata shi, ta ce mishi ya zo fa akwai matsala, a zo a taimaki mutane, mutane suna cikin wani hali. Da yake manomi ne kuma yana sayan irin abubuwan amfani na season, irin na kayan gona ya aje. Tana cewa ya zo ya fitar da kayan ne ya ba da, tunda ya ajiye yana da shi ne, ya fito ya baiwa mutane, me zai yi da shi idan ya aje? Abin da ka ba da fa shine naka. Kullum nasiha take mishi, kullum nasiha ta da ya taimaki mutane, me zai yi da abin da yake ajiyewa? Ina za ka je da duniya da kake samu? Kullum maganar ta kenan, ka ba mutane, ina za ka je da shi? Mutuwa za ka yi fa ka bari. Kullum maganar ta kenan, burinta kenan. Bayan da bai yi da ita ba ta dawo Kano ta zauna tare da shi a inda yake zama, babu abin da bai mata ba dan ta yi haka din, wallahi taki. Ita kawai tana son ta zauna a cikin al'ummar ta inda ta taso, cikin yan uwa da mutanen karkara, a can cikin su take son ta yi rayuwa. Babu yanda bai yi da ita ba, ta ce ita a can take son zama. Tana zuwa Kano, tana lokaci zuwa lokaci ta dan zo ta ga jikokinta ko ta zo ta ga likita. Idan ta zo ganin likitan na haka za a yi ta mata dai dabaru kala-kala, a ce ai in ta tafi ma nan da kwana 3 za ta ƙara dawowa ta ga likita. A haka haka na wata yake lallaba ta ya samu ta ɗanyi ko sati 2 ko kwana 10. Ba shi da wurin da ya wuce ga cewar kullum yana tare da ita. Shi yasa yake yawan zirga-zirga zuwa inda take. Wallahi duk wanda yake girmama iya uwarsa baya girmama uwar wani, yake kare iya uwarsa baya fatan ya kare uwar wani, wallahi kana ruwa ko ma waye ne. Ai idan dai har kai ɗa ne da aka haife ka da jini, ka san darajar iyaye, ya kamata ka san darajar iyayenka, ya kamata ka san darajar iyayen kowa. Dan yanda zaka ji kana son iyayenka, haka kowa yake son iyayensa. Uwa da uba ƙwaya ɗaya ake samu a rayuwa, ba a samun na biyu. Amma 'ya'ya zaka iya samun 100 ma idan kai namiji ne, idan Allah ya baka, sai ka tara 'ya'ya 100. Amma uwa fa ita kaɗai ce, daga ita ba za ka ƙara samun wata ba har abada. Ban ga abin murna ba a nan. Idan da a ce shi ne aka kama, ku maƙiyansa sai ku yi murna. Sannan yau idan kuna ganin Rarara ne matsalar ƙasar nan, ko kuma shi ne kaɗai zai iya faɗa ma shugaban ƙasa matsala akan tsaro har aka ƙarshen tsaro, kuna ganin ta wannan hanyar ne ya kamata a sa Rarara ya faɗa shugaban ƙasa?
Ina ganin kaman ba ta wannan hanyar ba, idan da har ana da garanti shine zai kawo matsalar ƙarshen tsaro. Kamata ya a san yadda za a yi a zauna da shi, a neme shi ko roƙon shi sai a yi, in ma kuɗi kuɗi za a mishi, duk dai abin da za a mishi sai a mishi, saboda babu mu da fata a duniya sama da mu kalli ƙasar nan ta zauna lafiya. Amma wannan kamar tirsasawa ba shi zai saka ba, kuma wallahi tallahi da shi ne zai kawo matsalar tsaro, wallahi da sai ya kawo. Ba shi da yanda zai yi, dan adam ne kamar kowa. Yanda za a ƙara maka kuɗin wani abu, haka shi ma za a ƙara mishi. Yanda za a ɗaga maka hankali, haka za a ɗaga mishi. Yanda wani zai shiga matsala ka ji ka damu, shi ma hakan nan. Wallahi yau ko mutum ne ya yi wa Rarara laifi ko ya je amfani da sunan shi aka damfari wasu ko wani me za a kama mutum kirikiri. Wallahi sai ka ga wani ikon Allah, kai sai ka ma fi shi jin zafi. Sai an kama mutum kuma sai ka ga shi ya da yana ba hukuma haƙuri akan ayi haƙuri a ƙyale shi. Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Kuke fasara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar Arewa na godiya, Arewa na godiya da ya faɗa. Arewa na godiya da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan Arewa na godiya saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, deputy senate president da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mu mutanen arewa. A kansu ne fa ya ce Arewa na godiya, ya lissafo ya ce vice president Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauƙi. Saboda yau idan yana taimakawa mutane biyu, kila yanzu ya da yana taimakawa mutane 10 saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai ɗauka yayi. Shi ku gaya min a haka bai shafe shi ba. Amma kun zo kuna ta murna, kuna farin ciki, kun yi wa kanku adalci kuwa? Kun san murna da farin ciki kuwa da idan matsala ta samu dan uwanku da kuke yi, kun san ku akan kan kuke yi wa wannan abin? Akwai masu cewa ma Allah ya sa ka ta da Allah ya sa a kashe ta. To idan bata dawo ba, menene rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Dole yanda aka zo duniya nan dole sai an bar shi. Ko a ɗakin ta take a kwance, idan kwananta ya ƙare babu makawa sai ta mutu. Walau musulmi walau wanda ba musulmi ba, dole kowa ya yarda da kaddaran mutuwa. Babu wanda zai ce bai yarda ba, saboda babu wanda kaga ya mutu ya dawo. Sannan masu cewa ta mutu din, idan aka karɓi ranta, idan aka zare ranta, za a ƙara muku ne akan naku ƙara kwanaki akan wanda Allah ya tsaga muku za ku yi a duniya? Babu abin da za ku samu. Idan wannan rayuwar shine rayuwar mu, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. A ce wai abun bakin ciki ya samu wani, maimakon ka aje komai a gefe, siyasa ce dama babu permanent enemy. Abu ne ake na ɗan lokaci, kana da ra'ayinka, ina da ra'ayina. Idan kuma aka zo batun musulunci, sai mu zo mu haɗa kanmu a matsayin mu na musulmai, mu taimaki kanmu. Ba wai amma abun bakin ciki ya samu musulmai ku zo kuna murna ba. Rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Mama ko tana ɗakinta ko ba ta ɗakinta, a inda kwanan sai ƙare a nan za ta mutu, babu wanda zai canja mata kaddara. Kuma insha Allahu rabbi bi iznillahi ta'ala muna da kyakkyawan zato Ubangiji zai kare ta a duk inda take, saboda mutuniyar kirkici. Ba ta da aiki sai ibada, mace ce mai matuƙar jin tsoron Allah. Da izinin Allah za ta dawo. Ku masu murna, da izinin Allah murnar ku za ta koma ciki. Idan dai dawowanta ne bakin cikin ku, to ku yi haƙuri, bakin cikin ku zai dawo gare ku. Waɗanda suka mana jaje, muna yi muku fatan alkhairi kuma muna muku godiya. Ku kuma waɗanda kuke murna, kuke farin ciki, kuke jawo alƙaba'i da masifa iri-iri, muna roƙon Ubangiji Allah ya kare naku iyayen, ya kare su, ya kare mutuncinsu, ya kare dukkan wani ɗan uwa naku da dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya. Duka muna musu fatan alkhairi a duk inda suke, Allah ya tsare su. Mu ba za mu yi wa wani fatan sharri ba saboda mun san kaman kanmu muka yi wa. Tsakaninmu da kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace.